Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Addu'ar Ƙawa na marubuciya Asma Baffa, wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ra'is, fito mana ku tafi, sai Iman ta makara, yau ka san tana da lecture 8 a.m. Ga direba yana jiran ku, idan kuma halin naka za ka yi, ka jira ka yi driving kanka school. Ita ta wuce. Matashiyar da aka kira da Iman kyakkyawar gaske, fara amma ba irin ƙal ɗin nan ba. Fari ne mai kyau kamar ita ta kanta. Cike da gadara ta ɗauki handbag ɗinta tana cuno ɗan jajayen lips ɗinta tare da furta, "Umma, ƙyale shi, ni na yi gaba. Yana ɓata min lokaci, kin san halin yara is baya shiri da wuri." To ai shi kenan Iman, a dawo lafiya. Mota ta zaɓa a cikin motocin katafaren gidan ta shiga, ko direba bata nema ba, ta tuƙa kanta zuwa school. Tana shiga ƙawayen da suka fito suna jiranta, Hanan ce ta fara furta, "Kin faɗi ‘'yan mata." Kamla ta amshe da furta, "Waye ya kai mu a school ɗin nan? Ga kyau, ga ilimi, ga kuɗi." Jawahir ta ce, "Yes." Murmushi Iman ta yi tana wani shan ƙamshi tana basarwa ta ce, "Mu wuce, friend." Sanye Iman take cikin wata dakakkiyar shadda brown, ta sha uban ɗinki mai kyau. Takalminta da jakarta designers milk color, ta yafa mayafi ƙarami mai tsada. Gaba ɗaya ƙawayen su uku yaran masu kuɗin gaske ne, domin iyayen ƙawayen Iman duk sun fi baban Iman kuɗi. Kasancewar shi a ƙarƙashin yayansa yake. Yanda Iman ke ji da kanta ta fi 'yar shugaban ƙasa ma. Wasu suna zaton ko don tana da kyau ne. Ashar Iman ta ɗura tare da jan tsaki, "Wai kun ji malamin nan ba zai zo ba yau? Ya san kuma shi kaɗai muke da lecture yau a school ɗin nan, saboda shi muka zo. Wannan wani irin jaki ne?" Dariya su Kamla suka yi tare da furta, "Mu a daɗinmu sai mu fita yawo, dama na yi sabon wani handsome guy yana so na, sai na kira shi ya kai mu yawo. Mota ta ya zan yi da ita?" Iman ta furta tana turo lips irin na masu kuɗin nan. "Driver ya zo ya ɗauka mana." "No, Umma kin san halinta, faɗa za ta yi min." "To menene, muna son chilling amma iyaye wallahi suna takura mana. Hausawa kwai matsala, ba freedom," cewar Hanan. Ajiye motar a nan, idan mun dawo sai a ɗauke ki a nan ki wuce gida. Kin ga ba za a gane ba, cewar Jawahir. Tafawa suka yi, nan take Kamla ta kira sabon saurayinta. Ba a fi 15 minutes ba sai ga shi a wata mahaukaciyar mota mai tsadar gaske. Iman ta ce, "Halina da ke Kamla, Allah yana baki kyawawan samari matasa masu kuɗi. Amma ni jaraba yadda kika san na haɗiyi tsaka. Kowa ya tsane ni duk kyawuna sai shegun tsofaffi masu shirgegen ciki kamar ƙwarya. Kullum addu'a nake, ina idar da sallah nake cewa Allah miji fari kyakkyawa mai hanci. Ni ko ba shi da kuɗi, fari kyakkyawa mai hanci mai sona, amma kin ga shiru." Kai Iman ta ɗaga sama tare da furta, "Allah ka bani miji kyakkyawa fari mai hanci kamar ɗan gayu mai tsafta, ɗan matashi, ɗan cafai-cafai mai iya love. Ya Allah. Mai sexy eyes." Dariya su Hanan suka dinga yi domin sun saba da jin addu'ar Iman. Saurayin Kamla ne ya fito, wani kyakkyawa chocolate ɗan matashi ga ɗaukan wanka abin gwanin sha'awa. Iman tana ganin sa a hankali ta ce, "Allah ko irin farin wannan ne ina so. Allah ko kamar wannan ne, wow! Kamla, don ubanki ki aure shi, yayi wallahi. Inna lillahi. Irin nawa ne wannan da ni ya dace. Kai, da gani ya iya love." Kamla sai dariya suke yi wa Iman, duk ta gigice da ganin mai kyau haka. Da ƙyar Iman ta iya saita kanta kafin su ƙarasa inda motar take suka shiga. Suna baya Kamla tana gaba, Iman ta madubi sai kallon saurayin take yi kamar mayya. Kamla ta ce, "Iman, sunansa Ibad, Ibad. Ga friend ɗina Iman." Hanan da Jawahir nan suka gaisa. Jin muryarsa Iman ta sake zaucewa, a ranta tana furta, "Mun dace da shi wayyo. Sunansa Ibad, ni kuma Iman. Ai daga ji ma mun dace tun a suna. Gani Iman mai imani kenan, shi kuma Ibad ibada kenan. Wai ga imani ya haɗu da ibada, ai sai tafiya a aljanna kuma." Haka Iman ke ta zancen zuci har suka isa wani haɗaɗɗen park da ke birnin tarayyar Abuja.
Kamla ta fito cikin shigarta mai kyau, haka su Hanan ma. Kamla tana kusa da saurayinta Ibad, sun jera suna tafiya, su ne a gaba. Iman ta ce, "Kai, mu gauraye mu bi su a baya." Dariya suka yi gaba ɗaya. Ibad tun a mota yake kallon Iman kamar ba ta da nutsuwa. Sai abu take yi kamar cartoon. Duk da cewar ya ganta yarinya ce sosai, ƙawayen nata sun fi ta shekaru. Abin da kowa ke so ya ci a wajen, sannan ya kai su shopping, suka zaɓi abin da suke so, banda Iman ko tsinke ba ta ɗauka ba. Sai da za su fita Ibad ya kula ya ce, "Ke Iman, ya baki ɗauki komai ba?" Mu da ba saurayinmu ba, dan son banza ka ciyar da mu lunch kuma mu zo mu ɗauki abu a siya mana. Rashin imanin ai yayi yawa, ni ba haka nake ba, ina da imani, sunana na amsa shi Iman. Murmushi Ibad yayi, ya ji wani ƙaunar Iman ya ji ta yi bala'in burge shi. Ba tare da kowa ya ankara ba, Iman ta masa sigina da ido. Da sauri Ibad ya ɗauke idonsa a kanta, jin wani yartsi ga jikinsa ta tashi. Mota suka shiga, ya sauke Iman a school, ta shiga motar ta yi gida, su kuma su Kamla har gida ya maida su abinsu. Iman ce ta shiga gidansu da motarta tana sake-sake a ranta yayin da ta yi fakin a side ɗin yayan mahaifinta ta shiga, Alhaji Ahmad ɗan Ali. Mama ta iske tare da 'yan aikin gidan tana musu nasiha, har ƙasa Iman ta duka tare da gaishe ta. Ta amsa da fara'a ta ce, "Iman, an dawo?" "Ai mama, ina Kad?" "I mama, ina Kad? Ba ta dawo daga school ba, kin san ita exam suke yi a university ɗinsu." "Ai na gane, to ina auta Na'im?" "Ɗazun ya dawo daga school, ya tafi Islamiyya." "Okay, wai mama, sai yaushe ya Nadir zai dawo daga UK ne?" "Very soon insha Allah. Kin san kuwa an gama gina masa hospital ɗinsa da komai, shi kawai ake jira. Wai za a ga iya yin wajen ya Nadir. Idan ya dawo zai gan mu mun zama 'yan mata, sai aure ko?" Oh Iman, tafi ki bani waje, kin addabe ni. Da gudu Iman ta yi part ɗinsu, Ra'is ta iske a falo yana buga game. Salama ta yi amsa, tana zuwa ya rankwashe ta. Ta saki ƙara ya ce, "Kar ki mana ƙarya. Ina gani namiji ya fita da ku yawo." Baki buɗe ta ce, "Wallahi abinci ya kai wa muka ci, saurayin Kamla ne. Dan Allah kar ka faɗa wa Umma, please." Dariya Ra'isa ya ce, "To kin ji har na ƙure ki, dama wallahi ban gani ba, kawai faɗa ne, ga cikin tonawa kanki asiri." Sama ta haura da gudu tana dariya, ta san ya Ra'is ba zai faɗa wa Umma ba. Da yamma Lis Iman ta sha wanka cikin wata atamfa super green, riga da skirt. Faɗin irin kyan da ta yi ɓata baki ne. Iman ba dai iya ɗaukar wanka ba, Umma ta iske tana lazumi. Ta shara da ƙarya tare da furta, "Umma, zan je wajen Kamla zan karɓi wani littafi. Gobe muna da test." Jin harkar karatu ce Umma ta ce, "A dawo lafiya, amma ki sa direba ya kai ki. Ba na son tuƙin ganganci." "Ok Umma." Direba ta sa ya kai ta gidan su Kamla, security sun riga da sun san Iman da ta shige. A main falo ta hango Kamla ita kaɗai tana kallon fim. Ihu Kamla ta saki jin sallamar Iman, da ihu suka wani rungume juna. Kamla ta ce, "Kamar kin san ba kowa a gidan nan. Su momi sun tafi biki, sai dare za su dawo. Sai ni ɗaya kamar mayya." Iman ta zauna kusa da ƙawarta ta ce, "Ya garin, mene labari oya? Ko babu latest ne?" Kamla ta yi wani far da ido ta ce, "Akwai mana. Kin san guy ɗin nan Ibad? Wani mugun sansa nake yi wallahi, shi ma yana sona. Ya ce aure za mu yi soon. Wai na ƙarasa karatuna a gidansa." Ya yi kyau ai, cewar Iman. Wayar Kamla ce ta ɗauki ƙara, tana dubawa ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Wow, ɗan halak, kin ga Ibad ne ma ke kira na." Iman kamar za ta shige wayar ta ce, "Ki ce ina gaida shi." Kamla ta ɗaga waya tare da furta, "Hello, ranka ya daɗe, my queen. Ya kake? Me kike yi yanzu?" "Muna tare da ƙawata Iman, yanzu ta zo ta ce ma a gaishe ka, ba ni ita mu gaisa." Kamla bata ji komai ba ta miƙa wa Iman waya. Abin mamaki sai ko Iman ta lanƙwashe murya, ta canza murya gabaki ɗaya ta koma mai uban daɗi. A hankali ta raɗa wa Kamla, "Kar ki damu ƙawata, ban san a raina mu ne a ganmu wasu 'yan ƙauye, kin san mu wayayyu dole muna da mahassada da 'yan sa ido a ko'ina. Gwara mu dinga ankara muna komai na 'yan gayu, don haka zan ɗan yi wa murya ta faci idan babu damuwa." Kamla ta ji tsari cikin raɗa ta ce, "Haka ne ƙawata, ba ki da damuwa." Iman ta sake lanƙwashe murya tare da sallama cike da nutsuwa da tsantsan ladabi, ita a dole mai tarbiyya. Saboda ta gama karantar Ibad mutum ne mai son addini da tarbiyya.
Honorable, Allah ya ƙara maka tsawon rai, ka kawo ni lafiya? Murmushi Ibad ya shi dai ta muryar Iman tana tafiya da shi. Ga murya mai daɗi ta fi ta Kamla. Iman ta ce, Allah ya ja da ranka. Ana kula min da ƙawata sosai ko? Sosai ma, ai kin san ita ma tana ji da ni, dole ni ma na ji da abata. Iman ta ce haka ne. To a dage da ada, ka san ada ita ce komai, sai Allah ya shige mana gaba akan komai. A rage bacci don Allah. Nan ta jawo aya da hadisi ta fassara daidai. Gabaki ɗaya ta kwance wa Ibad ƙwaƙwalwa. Jin irin addinin Iman, shi a duniya mai addini yake nema dama. Kuma gashi Kamla ɗinsa ba ta da wani addini sosai, sai kaɗan, ta fi ga boko. Sun daɗe suna hira da Iman, kwata-kwata ya hana a bawa Kamla wayar. Sai da dare ya sannan suka yi salama. Iman ta gama kashe shi da salanta. Ko Kamla bai nema ba ya kashe wayarsa tare da faɗawa saman gado. Ya shiga tunanin Iman. Kamla kuwa, Allah sarki, har ta gaji da jira ta yi bacci a saman kujera. Iman tashin ta yi ta raka ta tare da wucewa gida abinta, cike da farin ciki. Tun daga wannan rana kullum Ibad ya bugo wa Kamla waya, Iman yake fara tambaya. Yayin da Iman ma haka tun Kamla tana sharewa har ta fara nuna kishinta ƙarara. Ganin hakan sai Iman ta daina maganar Ibad, shi ma ya daina tambayar Iman. Yau suna class sun gama lecture, Iman ta ce, "Kamla, ba ni wayarki na tura waƙar nan mana." Kamla ta miƙa mata tana cewa ki tura min ni ma wannan da na faɗa miki. Nambar Ibad Iman ta duba ta ga an sa King Ibad. Da sauri ta sa nambar a wayarta sannan ta tura waƙar ta ta bata wayar. Da dare Iman ta gama shirin baccinta 10 PM ta kira wayar. Ta kira wayar Ibad, bugu ɗaya ya ɗauka. Iman ta kashe muryarta ta ce da fatan ka gane wace. Ya so ya gane muryar amma ya kasa. Ta ce to Iman ce ƙawar Kamla. Wani farin ciki ya mamaye zuciyar Ibad har bai san sanda ya tuntsira guri guda ba tare da hantsalawa a saman bed ɗinsa. Dama ba abin da yake son ji sai Iman, ba abin da yake son gani sai Iman. Haka suka raba dare suna hira kafin su gaji su yi bacci. Tun daga wannan rana Iman suke waya kullum da Ibad. Shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu har ta kai ya fara zuwa zance wajen Iman, yayin da gabaki ɗaya ya share Kamla. Kamla ta yi kuka har ta gaji bata san dalilinsa na daina kula ta ba. Suna school Hanan ta ce Kamla ki share shi. Ban ga amfanin damuwa da wanda bai damu da ke ba. Dukkin wani rami sai kuka, ko abinci ba kya cin akan wani Ibad. Ni wallahi ban ga abin so a nan ba. Jawahir ta ce wallahi kuwa Ibad ɗin banza, maza nawa ne suka fi shi komai. Iman tana zaune waƙa take ji tana rawa da kanta tare da furta har da yin kishi da ni akan yana tambaya ta. Ai gashi nan dama na faɗa miki namiji ba ɗan goyo ba ne. Kamla ta fashe da kuka ta ce wallahi kuwa sai da kika faɗa min na ƙi ji. Gashi sai da ya bari na faɗa son sa. Ki daina ɓata hawayenki ‘yan mata. Yana can mayaudarin tare da wata, cewar Iman. Hanan ta ce ku taya ni da addu'a ni ma ina ruwa. Na faɗa son wani Amir ba ku gan shi ba wallahi fari tas da shi. Ƙwara ne ya haɗu. Ɗan ƙawar mamanmu ne muke soyayya daga jin an ce kyakkyawa fari. Iman ta ce yana da hanci wallahi kamar an ja area ma, cewar Hanan. Zambar Amir ta miƙe ta ce kira mana shi mu gan shi, kyan nasa ya kai a so shi. Yanzu zan kira shi ya maida ni gida sai ku gan shi, yauwa kira shi, cewar Iman. Haka shi ma Hanan ta kira shi 30 minutes ya zo. Ya 30 minutes ya zo. Ya haɗu a wata Benz tun a cikin mota Iman ta hango shi sai kawai ta ruɗe ta ce kut. Ai ya take Ibad a komai. Hannu ta ɗaga sama, ya Allah ka bani miji ko irin wannan ne Amir. Mai hasken wannan da farin nan. Hanan haka ita ma ta gabatar musu da nata. Sannan ta shiga motarsa suka wuce. Nan take Iman ta koma ƙaunar saurayin Hanan, daga nan ta koma zuwa gidan Sanan kullum. Har ta sato lambar Amir. Amir dama shi ɗan duniya ne, mata yake bi. Ganin picture ɗin Iman ta tura masa ta WhatsApp ya ga ta nan ta ko'ina kawai ya koma wajen Iman shi ma. Gabaki ɗaya ta haɗa Ibad da Amir tana ta buga soyayya da kowannensu. Ita kawai daɗi take ji ganinta da kyawawa. Hanan kamar ta yi camfi. Sai gashi Amir ita ma ya tsere. Ko a gida ba wanda ya san me Iman ke yi.
Ga Amir har ya fara kawo mata zancen iskanci. Amma ita san ba haka take ba, Salima namiji in dai ba ɗan uwanta ba, ba wanda ya taɓa ko riƙe mata hannu. Ko fim ne Ilham. Ko fim ne ita sai na star mai kyau. Haka 'yan bal ma duk kyawawan son su take. Kowa idan mai kyau ne to tana son su, ko a gida an san halinta na son maza masu kyau. Suna main falo baki ɗaya miƙewa ta yi za ta haura sama kenan aka hasko waƙar wani balarabe kyakkyawan gaske. Ai sai ta dawo ta zauna ta ce bari na kalli saurayina. Ina son wannan gashi mai kyau. Ra'is ya kalle ta tare da furta yauwa ai na san hali. Baki Umma ta taɓe tare da furta duk samarin naki da kike kawowa kina cewa masu kyau ba su kama ko yatsar Nadir a kyau ba. Amma kin bi kin damu mutane. Baki Iman ta cuno tare da furta Umma ai shi ya cuci kansa da fushi. Ba fara'a ga iya yi da uban gadara. Wace za ta auri wannan? Tsaki Umma ta ja tare da furta Allah ya shirye ki. An kwashe wata 2 da ƙwace samarin saniyan da Iman ta yi Jawahir ita ma ta yi gam. Ta yi gam da katar da wani ɗan gidan gwamna. Ya haɗu ga kuɗi ga kyau shi ma tun da Iman ta gan shi a hoto kawai sai ta sace namba ɗinsa. Ta san yadda za ta yi ta ƙwace ya koma wajenta. Gabaki ɗaya su ukun ta haɗe su love kawai take buga musu. Khadija ma ƙanwar Nadir, ‘yar ƙanin babanta mate ɗin Iman ce. Tun da saurayin Khadija ya zo zance Iman ta gan shi mai kyau, sai da ta shige masa. Idan ya zo zance wajen Khadija ko suna waya ba wacce yake tambaya ko ya dinga zancenta sai Iman. Ganin haka Khadija sai ta daina kula shi ta bar wa Iman. Iman ta ce ita lafiya. Ita kuwa Iman ta ce lafiya shar, amma duk cikinsu halayen Ibad sun fi burge ta. Su Kamla ba su san me ke faruwa ba, suna ta zuwa school suna ƙawancensu. Ba su san Iman ta ci amanarsu ba, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta gama da su gabaki ɗaya. Ana haka kwatsam Iman ta samu rashin lafiya dare ɗaya, wani tsiro ne ya fito mata a gabanta ko ta ma ba ta iya yi. Hankalin kowa ya tashi na aka yaye ta zuwa asibiti. Bayan gwaje-gwaje likita ya ce aiki za a yi, dole sai an cire, amma za a ba ta magunguna sai nan da wata 2 dole za a yi aikin. Ko da ta fara shan magunguna tana jin sauƙi sosai, amma har makaranta tana zuwa. Yau Monday suna garden na makarantar, Ibad ya kira Iman. Gefe ta koma suka shawarar su, Kamla ta ce Iman kin bar mu a duhu, saurayi kika yi ne yanzu? Na ga kullum baki da aiki sai waya. Murmushi Iman ta saki tare da furta friend ne kawai Kamla. Baki suka taɓe wa Iman ba tare da sun ce komai ba. Kar ku ga ina gyara muryata tana daɗi, ba saurayi ba ne. Na san ku da zargi, kuna keta haddin musulunci. Ba ku da aiki sai zargi. Idan saurayi ne ai sai kun riga kowa sani. Domin muka ce miki ki yi abinki, ina ruwanmu, cewar Hanan. Tsaki Iman ta ja, Kamla ta ce Iman, kar ki ga ke ƙawarmu ce muna kula ki. Ki ce za ki kawo mana raini, kin sai dai mun girme ki nesa ba kusa ba. Kin san dai mun girme ki nesa ba kusa ba. Mu ba mate naki ba ne, kamar ƙanwar mu kike, din duk cikin mu mun girme ki da 5 years. So ki kiyaye mu, ba za ki mana wayo ba. Yarinya da ita ma ta isa ta ce za ta mana wayo ko ta raina mu, ai wallahi kin yi ƙarya, cewar Jawahir. Iman tana jin su, dama sun saba mata gorin sun girme ta, ita yarinya ce sun fi ƙarfin ajinta. Hakan ya ƙara tunzura Iman ta ce lallai sai ta nuna musu ba su da wayo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Hanif TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.